Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. A gajiye muka sauka Ibadan, duk da tafiyar ba wani tsayi ne da ita ba, wani kallo mami ta bi mu da shi. Ta ja tsaki ta ce, "Da na san wannan kasalar za ku gada min a mota zan saka ku, na ga ƙarshen son jiki. Ku zo a jirgi amma ku tsaya kuna wani noke-noke." Mami, ana kidnapping jama'a zaki saka mu a mota, kuma ai daga Lagos zuwa nan a mota muka zo, dole ne mu gaji. Muna samun ruwan zafi ya daki jikinmu za mu ware ne. Hidaya ta furta tana jan akwatinta zuwa cikin gidan. Ko magana ban iya yi ba saboda yadda Asma yake tsala kuka, gashi duk jikina babu daɗi. Ɗaki muka nufa, da ƙyar na samu yayi bacci sanan na shiga wanka. Da tawal ɗin da na fito na kwanta a gado, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Sai tashi na da Hajjo ta yi ta ce na yi sallah. Kayana na saka na yi sallah wanda ya daidai tashin Asim. Ɗaukansa na yi muka fita falon mami, muka tarar har an gama mana abinci. Babu wanda ya tambayi ta inda abincin ya zo, muka fara ci kawai. Sai da na cika ciki na sannan na ɗauko wayata. Four miss calls ne na gani daga Hussein. Ina shirin kiransa wani kiran ya sake shigowa. Kaiwa kunne na na yi cike da damuwa ya ce, "Jidda, me yasa kika ki ɗaga wayarki?" Dafe kaina na yi na ce, "Ka yi a hankali, kaina ciwo yake yi, na yi baccin yamma." Tunda muka sauka Asim ke rigima, da ƙyar na lallashe shi ni ma bacci ya ɗauke ni. Farkawa ta kenan na yi sallah na zo cin abinci. Ok, har na ji hankali na ya kwanta, dama Sara ce za ku gaisa da ita. Amsa masa na yi da oke tare da jan numfashi, cikin sanyin murya na ji muryar Sara ta ce, "Jidda, ina wuni?" Na ce, "Lafiya kalau Sara, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, kun sauka lafiya, ya hanya, ya kuma Asim?" Na ce, "Lafiya kalau, Asim yana ta bakunta. Ke ma ya fama da bakunta?" Shiru ta yi bata amsa min ba sanan ta ce, "Kin ga kuma yau ya ce zai kawo ni, Allah bai yi ba kuka yi tafiyar nan, na so a ce mun zauna kafin ki tafi." Na ce, "Babu komai Sara, sai ka ce wata bakuwa, idan na dawo ai sai mu haɗu ko?" Amsawa ta yi da eh sannan ta miƙa masa wayar. Yana karɓa ya ce, "Duk ta kasa nutsuwa, gani take yi wai dalilin ta ne kika tafi." Murmushi na yi na ce, "Laifinka ne da baka yi mata bayani ba ai, yanzu dai a gajiye nake, ka je ka kula da matarka sai da safe." Ya ce, "Tsaya Jidda mana, don Allah ki tsaya ki ji." Ganin hankalin su mami duk na kaina yasa na tashi na shige ɗaki. Zama na ya bakin gado na ce, "Lovely, ka yi wa Sara adalci mana. Na tafi ne fa na ba ku guri don ku sarara, amma duk hankalinka na kaina. Tana matuƙar buƙatar ka a yanzu, kamar yadda na faɗa maka ne ni fa ina nan lafiya. Ba na so muna doguwar waya kana tare da ita, idan ka yi min haka ni ma ba zan ji daɗi ba." Ya ce, "Jidda, ai ba haka ba ne, na san za ta fahimta." Girgiza kai na yi kamar yana kallo na ce, "Haka dai kake gani saboda kai namiji ne. Ka saba samun abin da kake so ne a lokacin da kake so, amma ita mace ce, na san abin da take ji, shi yasa na faɗa maka hakan. Ni ina gidanmu, ina tare da ƴan uwana, duk wata kulawa za su yi min ita. Amma ita yanzu kai kaɗai take gani, kai ne zaka kula da ita dan Allah." Yace, "Ina kula da ita Jidda." Nace, "Na sani, amma ba irin wannan nake so ba. Yanda kake kulawa da ni kaɗai haka nake so ka kula da ita. Ta haka ne kawai zaka gane hanyoyin da zaka bi wurin yin adalci a tsakaninmu." Shiru yayi yana mai da numfashi sannan ya ce, "Okay, zan yi ƙoƙarin yin hakan." Na ce masa, "Ba ƙoƙari nake so ba, abu ne da ya zamo maka wajibi." Ya ce, "Jidda, ni fa na ga yanzu kamar ba ta ni kike ba ta Sara kike, wato haɗin kai za a fara nuna min ko? An ce fa mata idan kuka haɗe kan nan babu sauƙi wallahi." Dariya na yi yayin da na ji yana faɗa wa Sara wai mun haɗe kanmu. Murmushi na yi tare da amfani da wannan damar na katse kiran, na kwanta akan katifa ina tunanin abubuwan da nake aikatawa. Dama haka kishi yake ko kuwa nawa ne ya zo a hakan? Babu mamaki nakin ne ya zo a hakan, kin san kowa da kalar nasa. Cikin saurin ɗaga kaina na kalli Hajjo da ban san lokacin da ta shigo ɗakin ba. Na ce, "Ban san na faɗa da ƙarfi ba wallahi." Murmushi ta yi ta ce, "Na sani. Shi ai saka abu a rai haka yake, baka san lokacin da abubuwa za su yi wa cikin ka yawa ba har ka fara amayar da su. Ba haka ba ne Hajjo, abubuwan ne ke bani mamaki. Tabbas na san ina bala'in kishin Hussein, domin kishi ne ya sanya na baro shi a Kano na dawo nan. Amma abin mamaki ba na jin ina kishi da Sara, domin har zuciyata ina son kyautata mata. Ba na so a ce Hussein ya gaza adalci a tsakaninmu saboda son zuciyarsa. Amma abin da ke raba min hankali shine yanda nake kishin mijina, a ɓangare ɗaya kuma ba na kishi da kishiyata. Anya hakan na yiwuwa kuwa? Ko dai ba kishi nake yi ba?"
Hajjo ta ce, "To ni dai ban san me kike nufi ba, amma ki zauna ki yi tunani da kanki, za ki gano inda matsalar take. Abin da na sani shine Sara na da kyakkyawar zuciya, kowa ya shaide ta da hakan, sannan ke ma kowa ya miki shaidar haƙuri. Ta yiwu Allah ne ya dubi zuciyoyinku ya sauƙaƙa muku komai. Ni dai abin da nake so, idan kin gama zaman ki kin koma, dan Allah ki zauna da ita tsakani da Allah." Dafe kaina ne na ce, "An faɗa min maganar nan ya fi sau dubu, zan zauna da ita tsakani da Allah, dan Allah ku bar na sarara haka." Hajju ta ce, "Allah ya baki haƙuri," ta faɗa tana dariya. Tun washe garin saukar mai Ibadan, mami ta fara aikin gyara ni domin dukkan wasu abubuwan da ta tanada na amarya sai da aka dangwala min. Wannan karan har Hajjo sai ta samu wannan damar aka hada da ita. Wannan ne ya fara bata ma Hidaya rai, tun tana shiru har ta fito ta yi magana ta ce, "Wai dan Allah ke Jidda, kowa za a yi wa aure sai an shirya shi tare da ke? Haka fa auren Munira, farkon zuwanki komai tare aka yi muku. Auren Muhibba ma haka, sannan kuma ganawa." Cikin tsawatarwa mami ta ce, "Ita Jiddan ba yar uwarki ce mace ba? Kuma ina ruwanki da gyaran da za a yi mata? Kuɗinki ne ko kuwa mijinki aka ce za ta aura?" Sun koyar da kai Hidaya ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba mami. Gani na yi kulawar da kike min ta fara janyewa, kuma kwanaki kaɗan ne ya rage mu rabu." Ƙwalla ta fara gogewa, wanda ya sanya gaba ɗaya na ji babu daɗi. Tashi na yi na koma ɗaki ina tunani akan maganganunta, duk da na san bata faɗe su don na ji zafi ba, amma ba na so na shiga tsakaninsu. Gaba ɗaya ji na yi zuwa na bai da amfani, domin irin wannan shine ya fi komai ɗaga min hankali. Fear of rejection ita ce babban matsalar da nake fama da ita, wanda bana tunanin akwai wanda zai iya yi min maganinta. Sallama Hidaya ta yi ta shigo ɗakin ta zauna a gefen gadonmu. Dafa kafaɗa ta yi ta ce, "I'm sorry, wallahi ba na faɗa ne don na ɓata miki rai ba." Murmushi na yi na ce, "Kar ki dami Hidaya, ni ma na yi kuskure, bai kamata na zo a wannan lokacin ba." Ta ce, "A'a wallahi ya kamata ki zo. Kawai ina tsoron rabuwata da mami ne, yadda take kulawa da ke, sai na ga kamar ta manta da ni. Idan ba kya nan ba za mu taɓa jin gidan namu ya kammala ba, ki yi haƙuri, ba zan sake ba kin ji." Ta ƙare maganar tana jan kunnenta. Dariya nai ta ce, "Idan kin haƙura ki fito mu ci gaba da hirar mu. Idan kin haƙura ki fito mu ci gaba da hirar mu, event planner ɗin ta zo." Shirye-shirye muka ci gaba har lokacin bikin Hidaya ya zo. An yi taro lafiya an ƙare shi lafiya. Sai dai mun sha jama'a na ban mamaki, kasancewar Hidaya tana da faran-faran da sauran sabo da kuma iya zama da mutane. Ranar ɗaurin aure, tunda Husaini ya zo yake leƙe da ni, duk inda na yi idanuwansa na kaina, idan wurin da ba zai iya shiga ba ne zai kira ni ya ce ina na yi. Muna ɗaki muna cin abinci, Munira ta shigo, ta zauna ta saka hannu ta fara ci, sannan ta ce, "Wallahi yunwa nake ji kamar zan faɗi. Yau Jidda, Husaini fa yana neman ki." Sautin gajiya na saki na ce, "To ni me zan yi masa tunda na zo yake na niƙe da ni kamar wani ƙaramin yaro? Ko Asim yau ya yarda ya je hannun mutane, sai shi da girmansa zai wani takura min?" Muhibba ta ce, "Yana kewarki ne mana, kuma ai ya fi ƙaramin yaro neman kulawa, ke ma kin yi kewarsa, kawai dai kina dannewa ne." Ta faɗa tana komawa gado ta zauna. Hararta nai na ce, "A'a, jariri ne shi, ƙarshen neman kulawa kenan. To, tunda kin san jariri ne, sai ki bashi nono, ba mamaki abin da yake nema kenan." Ta faɗa tana dariya. Tashi nai ina ƙoƙarin kai mata duka, Munira ta ce, "Ko abin da ya fi nono ba, da alamu shi yake needing, yanda kika yi luwai-luwai ɗin nan ai." Babu shiri na koma na zauna tare da rufewa Munira baki na ce, "Ke da mutane fa a gidan nan." Waya ta ce ta yi ƙara, na ɗauka na ga sunan Hussein. Dariya suka yi gaba ɗaya, Muhibba ta ce, "Zan haɗa miki ruwan zafi kafin ki dawo." Ban bi ta kansu ba. Na fita na same shi yana sanar min a ranar da yake so ya koma, kuma tare za mu koma. Har da hannuna na ya ƙirji na ce, "Ban shirya kayana ba, ka bari gobe da sassafe sai mu tafi." Ya ce, "To ni kuma da kwana ina? Kin san dai ba zan kwana a gidan sarakai ba." Na ce, "Ka kwana a hotel mana yaya Hussein, tunda da safe za mu tafi." Girgiza kai yayi ya ce, "Gaskiya ba zan iya ba, ki je ki haɗa kayan naki mu bi jirgin dare ko kuma na yamma." Cikin shagaba na ce, "Haba lovely, dan Allah ka bari sai gobe mana kaji." Dafe kansa yayi ya ce, "In dai za ki yi min hakan, ba na jin zan iya jiran yamma ko kuma daren." Haɗe lips ɗina ne na ce, "I'm sorry." Haka dai muka dinga yi, ina ja yana ja, ƙarshe ya sakar min ya ce zai kwana a hotel ɗin, da sassafe sai mu tafi. Sai dai zaman da ya yi sai da na gwammace bin sa na yi, domin irin text ɗin da ya dinga turo min masu rikita lissafi. Gashi na tsuma hannun mami. Bayan an kai amarya an dawo, ya kira ni ya ce na fito. A raɓa na gan shi wurin da babu haske, na nufe shi na ce, "Ka shigo daga ciki mana." Kafin na ƙarasa ya jani jikinsa ya hugging ɗina. Ɗago fuska ta ya ce, "I miss you so much, Jidda." A take na shagaltu da irin saƙonnin da yake aika min, gaba ɗaya na manta duniyar da nake.
Da ƙyar na iya furta masa cewa Lovely, a ƙofar gida fa muke. Kansa ya ɗaura a kafaɗa ta yana mai da numfashi ya ce, na yi kewarki ne, sannan kuma ƙamshin da ke tashi a jikinki ya fi komai raba da tunani na Jidda. Dafa shi na ce, awanni kaɗan suka rage mu tafi, ni ma na yi kewarka sosai. Amma fa ka san inda nake, kake ta faman turo min text irin waɗannan. Me yasa ka yi haka? Ya ce abin da za a yi kawai ki biyo ni hotel ɗin kin ji. Cikin sauri na matsa daga jikinsa, jin takun mutane na nufo mu. Kallonsa na ce, ba zan iya ba, kai ma dai kawai ka faɗa ne. Ganin dai da gaske yake ya sa na haulan laɓarsa, na samu na tura shi da ƙarfi ya tafi. Tsayawa ne ina sai ta kaina domin tafiyarsa ta sanya wata kewarsa ta fara darar min, wadda tun da muka yi aure ban taɓa jin irin ta ba. Gaba ɗaya zuciyata da gangar jiki na faɗa min suke yi wai na bishi ko na samu sassauci, sai dai kunyar da za ta biyo baya nake dubawa. Haka na haƙura na gyara kaina tare da komawa cikin gida, ina ɗokin gari ya waye na bi mijina. Karfe 7 na safe a gidan mami ta yi masa, har tana mana tsiya tana faɗin mun kasa haƙuri da juna. Ban ce komai ba, sai sallama da na yi mata muka ɗauki hanyar gida. Bayan mun sauka ya sanar min yana so a ranar ya haɗa ni da Sara. Bayan na huta na fara shirin tarbarta. Husaini ya ce kar na wahalar da kaina kawai. Ina zaune ina hutawa na ji shigowarsu. Sallama Sara ta yi kai tsaye ta nufi Asim ta ɗauke shi. Zuba mata idanu ya yi, sai dai bai mata kukan da ya saba ba. Yana dai binta da kallo ita da babansa. Bayan mun gaisa ne Husaini ya yi mana nasiha sannan ya tafi ya bar ni da ita. Ba mu ɗauki lokaci ba duk muka saki jikinmu har ta taya na aikace aikacen gida. Babu wanda zai ce kishiya ta ce yanda muka sake muna hira da ita har Husaini ya dawo. Sosai ya yi farin ciki ya dinga yi mana godiya da fatan Allah ya ɗorar da zaman lafiya a tsakaninmu. A ɓangaren Rahina kuwa sai da ta samu Abba da Momi wuri ɗaya sannan ta je ta raɗa ma Momi abin da Suleiman ya faɗa. Kalanta Abba ya ce, awo a gabana ma gulmar za a yi? Murmushi Momi ta yi ta ce, ba gulma muke yi ba Abban Rahina. Suleiman ne yake so ya turo iyayensa a maida aurensu da Rahina. Kallon Rahina Abba ya ce, haka ne? Gyaɗa kai ta yi alamun eh. Abba ya ce, amma mamana ke kika nemi a raba auren nan naku fa. Shi yasa tun farko Abban Rahina ban so ka shiga cikin maganar yara ba har ka ɗauki tsatsauran mataki irin wannan. Momi ta farta cikin takaici. Kallonta Abba ya ce, dukkan abin da zan yi na ga na karɓa wa ‘yata ‘yanci to shi nake yi. Tunda har ta buɗi baki ta nemi saki da kanta na san tana da dalili shi yasa, kuma ke ma kin san haka. Ta ce na sani Abba, amma abin da ka yi. Murya ƙasa ƙasa Rahina ta katse Momi ta ce, ku yi haƙuri Momi, ban so na shiga maganar ku ba, amma ba na so ku samu saɓani dalilin wannan maganar. In dai za ta kawo rigima zan sanar masa kar ya turo su kawai. Cikin sauri Abba ya ce, a'a ba haka za a yi ba, ra'ayinki shine abin da muke so mu ji, kina so a maida auren naku ko kuwa? Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta, wanda ya sanya Abba murmushi ya ce, shikenan na amince mamana, su zo a maida auren naku, amma kar ki sake zuwar min da matsala irin wannan, ba zan saurare ki ba. Dukkan abin da zai faru tsakaninku ku yi solving matsalar ku da kanku. Insha Allahu Abba mun koyi darasi, ai hakan ba zai sake faruwa ba. Yace Allah ya sa ki faɗa masa za mu yi magana da manyansa a tsaye da lokacin da za a ɗaura muku aure. Babu wasu mutane da za a tara, iyakaci wakilansa da naki sun isa mai da auren naku kawai. Rahina ta ce to Abba na gode, ta furta farin ciki falaranta. Cikin sauri ta bar ɗakin domin sanarwa Suleiman, tana mai alwashin gyara rayuwarta ko don darajar ɗan da ta haifa. Bayan ta sanarwa Suleiman ya turo iyayensa aka mai da ɗaurin aure, suka koma suka ci gaba da cin duniyarsu da tsinke, kowa yana ƙoƙarin gyara kusakuransa. A ɓangaren su Husainu kuwa bayan ya zo ya mayar da Sara gida, yanda suka kasance da Jidda kai ka ce sabuwar amarya aka kawo masa. A kullum ƙara godiya yake yi ga Allah da ya haɗa kan matan nasa, suna zaune lafiya kuma kowace tana bashi kulawar da ta dace. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai suna Ina Gata Na, wanda Maryam Aminu ta wallafa. Da fatan kun amfana da darussan da ke cikinsa. A madadin Abdulbasir da Abdulmumin da ya sada ni da ku, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki zana kare, ni zama na har abadan da'iman baware, zana zama jigo da mu